Muna tare da Allah, muna tare da ɗan uwana.
Ka ebi hadura kunna masu wuta.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Wallahi Bello Turji, ƙarya kake yi, kai da mabiyarka ga baki ɗaya ba ku isa ku ɓata wa musulunci suna ba. Kuna fito na fito da Allah, wai kun zo kuna kabarbari. Hamma a wani bidiyo na ji, wai Bello Turji na cewa Allah na tare da mu. Wallahi Allah bai tare da ku. Allah bai tare da ku. A wajen Allah maɗaukakin sarki ku azzalumai ne, ba za ku taɓa cin nasara ba, Allah ba zai ba ku nasara ba. Wallahi Bello Turji, kai da mabiyarka, da za ku buɗe Alkur'ani, da za ku ga cewa ku kam tsinannu ne a gurin Allah, la'anannu ne a gurin Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Ala la'natullahi ala zalimin." Allah ce, "Fa'adhana mu'adhdhinun bainahum la'natullahi ala zalimina." Wallahi da za ku buɗe Alkur'ani za ku ga ku kam tsinannu ne a gurin Allah, saboda kuna zaluntar bayin Allah. Ku zalunci bayin Allah cikin dukiyoyinsu, ku ɗauke musu dukiyoyi, ku karkashe su, ku yi fyaɗe da matansu da ‘ya'yansu, ku sanya tsoro a cikin zukatar bayi, kun hana bayin Allah sakat. Wallahi ku kam tsinannu ne a gurin Allah, Allah baya tare da ku, ya kwashe muku albarka. Fa'adhana mu'adhdhinun bainahum la'natullahi ala zalimina. Kai Bello Turji, kai da mabiyarka, da za ku buɗe Alkur'ani ku duba, da za ku ga cewa Allah maɗaukakin sarki baya ƙaunar ku. Allah baya ƙaunar ku kwata-kwata. Allah ta'ala ce, "Wallahu la yuhibbu zalimin." Allah baya ƙaunar azzalumai masu zaluntar bayinsa. Wallahi Bello Turji, da kai da mabiyarka za ku buɗe Alkur'ani ku duba, da za ku san cewa wallahi ba za ku taɓa cin nasara ba. Innahu la yuflihu zalimun. Ba za ku taɓa cin nasara ba, saboda azzalumai ba su cin nasara. Wallahi haka za ku gama rayuwarku a cikin daji, cikin firgici da razani a cikin daji. Za ku ƙarasa rayuwanku cikin ƙasƙanci. Wallahi idan ba ku tuba ba kuma, ku mutu ku je ku shiga wutar jahannama, ku gamu da azabar Allah mai girma da ɗaukaka. Wallahi ba za ku taɓa cin nasara ba, ba za ku taɓa cin nasara ba. Ku duba ku gani, waɗanda suka ninninka ku zalunci ma Allah ya gama da su, bele ku ƙananan azzalumai. Ina Fir'auna, wanda aka ce ya rayu shekara 400 a duniya? Shekara 400 Fir'auna aka ce a duniya, aka ce ko ciwon kai bai taɓa yi ba. Amma ya Allah ya gama da shi a cikin ruwa, Allah ya nitsar da shi. Yanzu yana can yana ba da labari, yana shan azaba. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, yana ta shan azaba yanzu a cikin kabari, safiya da maraice. Ranar tashin alƙiyama kuma ya shiga wutan jahannama. Ina Shaddad ibnu Ad yake, wanda aka ce ya rayu shekara 700 a duniya, wanda yake shi kam wato zai gina wato wani bene wanda zai daidai da aljannar Allah mai girma da ɗaukaka? Aka ce shekara 300 yayi yana gina wannan benen. Ranan da ya zo ya shiga cikin wannan bene, ranan Allah ya gama da shi. Yanzu yana can yana ba da labari. Shekara 700 ya a duniya. Ina Namaruzu, wanda ya iddi'a'in cewa shi Allah ne mai girma da ɗaukaka? Da me Allah ya hallaka shi? Allah ya gama da shi da ƙuda da sauro, Allah ya gama da shi. Wa'annan manyan azzalumai, bele kai kwana nawa za ka yi a duniyar? Ƙaramin azzalumi, ƙaramin ɗan iska. Yaushe Allah ta'ala zai gama da kai? Wallahi nan kusa ba tare da daɗewa ba Allah zai gama da kai, baka tuba ba, ka je can ka je ka sha wutan jahannama. Innahu la yuflihu zalimun. Kada ka ɗauka cewa kai Bello Turji, wai Allah ya ƙyale ku ne, ko Allah maɗaukakin sarki ya rabkana bai san abin da kuke yi ba. Wallahi Allah ta'ala zai damƙe ku nan kusa. Allah ta'ala ce, "Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar." Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna Allah la yumli lidh-zalim." Allah yakan ɗaga wa azzalumi kafa ya ta zaluncinsa, Allah na kallonsa, hatta idza akhadhahu lam yuflit, sai ya gama zaluncinsa, sai Allah ta'ala ya damƙe sa. Idan Allah ya damƙe sa, bai isa ya kuɓuce wa damƙar Allah ba. Allah maɗaukakin sarki zai damƙe ku nan kusa ba tare da daɗewa ba. Ina Genghis Khan, shugaban wato Tatar da Magul? Kai kan tafi maka nesa, kusa kusa nan ina Muhammad Yusuf? Ina Shekau Duk zaluncin da suka yi da ɗagawar da suka yi a ban ƙasa, yanzu ina suke? Allah ya gama da su, sun je can suna ba da labari. Bare kai ƙaramin azzalumi, kwana nawa za ka yi a duniya? Wallahi nan kusa ba tare da daɗewa ba, in baka tuba ba, Allah Ta'ala zai turo wani runduna cikin rundunoninsa. Allah Ta'ala ya gama da kai. Wallahi ka je kai da mabiyanka, ku je can kuma ku je ku ba da labari cikin wutan jahannama idan ba ku tuba ba. Ya za ku zo kuna irin wannan fito na fito da Allah, kuna kashe bayin Allah, wai ku zo kuna kabarbari za ku ɓata wa musulunci suna? Wallahi Allah Ta'ala zai mana maganin ku nan kusa ba tare da daɗewa ba. Kuma ba ku tuba ba, ku sani wutan jahannama na jiran ku, azzalumai. Allah ce: "Thumma nunajji allazina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya." Wutan jahannama na jiran ku. Muna fata Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya, wato in dai ku ba masu tuba ba ne, Ubangiji Allah mana maganin ku. Ubangiji Allah turo wani balbalin azaba da bala'i a kanku. Allah hallaka mana ku nan kusa ba tare da daɗewa ba, ku da dukkan masu taimakon ku. Insha Allah kuma nan kusa ba tare da daɗewa ba Allah zai mana maganin ku, insha Allah Ta'ala. Wannan wani irin renin hankali ne haka? To Ubangiji Allah zai mana maganin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.